Da irin ƙoƙari da irin tsayin daka da 'yan agajin Izala suke yi. Wannan ɗan agaji, abin da ya tsinta, ya tsinci jakar wata mata, irin jaka irin na mata. Matar nan ta shiga wani hali, ta yadda jakanta, ta nema ta rasa, alhalin ta kama hanya ne 'yar kasuwa za ta je ina? Dubai. Abin da ke cikin wannan jaka dola ne na Amerika da euro da kuɗaɗe irin na ƙasar Kuwait da kuma sauran kuɗin ƙasashen waje. Ƙiyasin abin da yake cikin wannan jakan sama da naira miliyon 100 naira. Amma ɗan agajinmu, saboda tsoron Allah, saboda tarbiyya da ya samu, da ya tsinci wannan jaka sai je wurin 'yan sanda ya ce, "Na tsinci jaka, amma ba zan ba ku ba, jakan na gidana, amma ku sani in an zo an yi cigiya to akwai jakan a hannuna." Ya riƙa ba da sanarwa. Mahaifiyarsa ta ce, "Ka ajiye wannan jakan sai mai ita ta zo, kuma duk yadda aka yi in mai ita ta bayyana ka ɗauka ka kai mata, kuma in ta ɗauki sisi ta baka kar ka karɓa, ka ce ka yi aikin nan saboda Allah." Kuma haka aka yi. Ya mai girma gwamna, aka yi cigiya, sai ga wannan mata ta bayyana. Tana bayyana ta faɗi kalan jakanta da adadin kuɗin da ke ciki. Ana buɗewa aka ƙirga aka samu hakan. Wannan mata aka miƙa mata, tana karɓa ta yi murna, ta ɗauki wani abu ta ce, "To amma zan tambaye ka tsakani da Allah, Allah ya sa dai kai ba ɗan Izala ba ne. Allah ya sa wannan aiki da kai, Allah ya sa ba ɗan Izala ba ne, saboda Allah ya sa min ƙin Izala." Ya ce, "Hajiya, ba ma ɗan Izala kawai ba, ɗan agajin Izala ne." Sai ya cire ID card ya nuna mata. Ta ce, "A sha, a sha, yau hajiya za ta shiga Izala ba tare da shiri ba." Magana da ake yanzu, hajiya ta ce ita ce na sahun gaba-gaba a Izala, saboda ta miƙa kuɗi, ɗan agaji ya ce, "Na yi don Allah." Ta yi, ta yi ya karɓa, ya ce, "Wallahi ba ni karɓan komai, na yi ne saboda Allah." Wannan ɗan agaji mun karrama shi, mun kira taro ɗazu, darakta na agaji ya kawo shi, ni da kaina na miƙa mishi wato takarda na girmamawa, wanda ƙarshe mu kuma a ƙungiya na ƙasa na ce abin da za mu yi maka, tun da ka yi aikin nan saboda Allah, kujeran hajji na bana ya tabbata gare ka. Mun ba da kujeran hajji. Na san ma saboda kishin gwamnan Bauchi yanzu ba mamaki yana hawa ya ce, "Takwarana, na ƙwace kujeran nima na bashi." Na san zai min haka, amma ba roƙo nake yi ba. Saboda haka yanzu kafin in taso, sai wani ɗan Izalan kuma ɗan agaji, honorable member a majalisa ta ƙasa, National Assembly, Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu, sai kira ni ya ce, "Shugaba, na ga ƙwazon da wani ɗan agaji ya yi mana, ya fi da mu kunya. Don Allah shugaba, ina son wannan ɗan agaji." Ina yake? To gashi nan. To daga award, ga award da aka bashi. Allah ya maka albarka. To bayan nan Honorable Abdulmalik Zannan Bungudu ya bugo min waya, ya ce don Allah gobe zai turo da kuɗi naira miliyan 2 in ba wannan ɗan agaji, don a ƙara ƙarfafa shi ya je ya jari, ya yi sana'a, a gwada mishi in kai gaskiya, gaskiya zai riƙe ka. Saboda haka ya kai ɗan agaji, Allah ya maka albarka. Gashi kai ka yi saboda Allah, ka ƙi karɓan komai, gashi Allah na ta buɗa maka hanyoyi daban-daban. Allah ya sa albarka. Za ku yi koyi da shi ko ba za ku yi ba? To Allah ya ba mu ikon yin koyi, Allah shi ba mu ikon daurewa a yi aiki saboda Allah. Ɗan agaji, sauka ƙasa ka je ka gaisa da mai girma gwamna. Wataƙila bai taɓa gaisuwa da gwamna ba, yau zai hannu da gwamna saboda gaskiyansa. Ko? To saboda haka idan ka yi gaskiya, al'umma za su so ka, za su yi abubuwan da ya kamata, su kuma kula, su yi abin da ya dace. Ina addu'a Allah madaukakin sarki ya ƙara sanya albarka. Da wa'annan 'yan kalmomi Nake ƙara jan hankalinku cewa watan Ramadan na zuwa, kuma akwai tsare-tsaren da wannan ƙungiya ta yi na quiz competition. Ai na ji muryarsa. Akwai tsare-tsare na quiz competition da za a sake yi na wannan ƙungiya. A ban littafin ga daraktar nan na education, an tsara littafi na quiz, za mu raba shi a ƙasa, primary, junior da secondary school. Bayan an raba wa dukkan makarantunmu, in Allah yarda za a sa ranar da za a zo a yi wannan quiz na ƙasa baki ɗaya. Kuma ƙarin bayani a tuntuɓi ofishin director na education, na basic education, shine Dr. Ibrahim Abdullahi Sani Rijiyar Lemu, mijin Amira. Allah ya sanya albarka. Wannan quiz da za a yi ba na Najeriya ba ne, na Afirka gaba ɗaya. Za mu kira ƙasashen Afirka gaba ɗaya, mu zo mu ga yadda Ahlus Sunna suke karatu, a haɗu a goga, a yi competition na quiz, mu ga wace ƙasa ce za ta zamanto na ɗaya. Allah ya nuna mana, Allah ya kai mu lokacin. Da wannan nake kiran mai girma gwamnan jihar Bauchi, Distinguished Senator Bala Abdulkadiri Kauran Bauchi, ya hau ya sanya wa wannan taro.